Da ruwan ciki ake jan na rijiya, in ji masu magana.
An gagara siya shinkafa, an gagara siya wake. Shine na magana da shi yanzu. Na ce sabon masara an ce ya yi sauƙi, kuma sofo yanzu shi ma tsada, ga manja tsada, man gyada tsada, komi abu dai tsada ne.
Farashi sai karuwa suke kowane rana, ka bana ana kowane rana yana da nashi farashi.
A yanzu dai a Najeriya babu wani abu da talaka yake kukan shi irin tsadar abinci. Kullum wayewar gari, kayayyakin abinci kama daga sukari, kayan miya, taliya, wake, manja da man gyaɗa da uwa uba shinkafa sai daɗa fin ƙarfin talakan suke yi.
Da wani lokaci ma ni har kunya ma giya mutum ma farashin kayan abincin da ke ji. To abu ne za ka siya abu ₦1, kai ma a halin a naira kama kana neman ka samu naka a kai, a sai ka samu ₦2 ko ₦1 sile 5, ko ba haka ba misali. To ka so shi ₦1 ka kashi kasuwa, ba ka ɗauko a kanka ba ne. Ka biya kuɗin moto, kuɗin rabano da sauran inflation ɗin da ka mashi a hanya, domin ka kasuwa. Kuma haka ma kana neman ɗan abinci za ka samu ka ci da kanka da iyalinka da sauransu.
To a gaskiya alal hakika mu 'yan kasuwa mun tsinci kanmu ne a wani matsayi wanda mu taɓa samun kanmu a cikin wannan ba. Wanda da ina da ɗan ƙaramin jari zan je kasuwa in siyo kaya, zo in saida in samu alkhairi, wanda a yanzu da in zan je in siyo shinkafa buhu 10, a yanzu kuɗin buhu 10 nan na da yanzu bai wuce mun buhu 4 ba.
A yanzu ma mutum ya zo ya tambaye kan farashin kaya, ka ji tsoro da za ka ɗan siya da ɗan nisa, saboda kan mutumin nan ya ɗauko wannan haushin ya wanka maka mari.
To amma wane ne ke da alhakin irin wannan tashin gauran zabi da farashin kayayyakin abincin suke yi?
Ni a nawa fa gaskiya laifin 'yan kasuwan ne. Don a nawa su suna so su bata mulkin nan ne, suna ce canji, ba wani canji. Kowa yau zai kawo nashi sai ce bari ya kara kuɗi don ya bata mulkin nan.
Samu jarraba, babbar jarraba, amma mu muka jawo ta. Halayen mutane yanzu ba da kyau.
Wani sa'in su mun je gurin dilolin masu ba mu kaya, sai su ce kamfani sun kara musu kuɗi. Kullum ko da a ce ba su je kamfanin ba, wannan tsohon kaya nasu na da, yau mun siya, mun san kuma tsohon kaya ne, amma gobe mun je za su ce farashi daban.
Ba sai an faɗa ba dai, abinci shine mafi mahimmanci a rayuwar mutum, saboda shi ke magance yunwa, ya baiwa jiki kuzari, ya kuma tsare jikin daga kamuwa da cututtuka, gami da baiwa bawa walwala. Ashe kenan karancinsa ba ƙaramar barazana ba ce ga rayuwa. Gama in ji masu maganan dai har ila yau, mayunwaci mafusaci. Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.